Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa masu kallon Afirka TV 3, barkanmu da sake kasancewa da ku bayan wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka tafi. Kada a shafa cewa ana tare da wannan shiri ne mai taken cewa guzurin mai azumi, inda muke tattaunawa da Dr. Ishaq Yunus Almadani. Akramakallah, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci mun yi bayani akan yadda magabata suke shauƙi zuwa ga wannan wata mai albarka.
Na ƙwarai da gaske.
To akramakallah, za mu so mu ji ya kamata musulmi ya yi tanaji saboda riskan wannan wata mai albarka na.
Babu shakka Malam Kabiru, kamar yadda muka ambata a baya, yadda su magabata suke ƙoƙari ba dare ba rana da addu'o'i da neman kusanci zuwa ga Allah don dai ya zama cewa ya ba su dacewa. To babu shakka abin da ya kamata ke mu ma mu yi daga cikin irin wannan abubuwan da ya kamata mu yin shine muna farawa da iktharu min siyam, watan ka yawaita yin azumi kafin azumin ya zo. Abin da ke nufi a nan shine ma'ana watan da yake daga shi sai azumi watan Sha'ban ne. To ya kamata a ce din ka yawaita, ina ce ka yawaita, ka yawaita ko da Alhamis Litinin, Alhamis Litinin, ka ga karanci za ka yi 8 ne kafin watan azumi ya zo. Wataƙila za ka yi azumi, wataƙila ka yi azumin Annabi Dauda ma, ka yi yau gobe ka sha jibi ka ya. Duk wannan suna ta tabbatar da shi. A taƙaice dai ka yawaita azumi domin jikinka ya saba. Me ya sanya aka ce ana haka? Suka ce ai saboda ruwa daga Aisha, Allah ya rahmishe ta, matar manzo sallallahu alaihi wa sallama, tana cewa ma ra'aitu sallallahu alaihi wa sallama aksar siyaman minhu fi Sha'ban. Tace ban taba ganin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama ya yawaita yin azumi watan a wani wata kamar watan Sha'ban. Kenan abin da ya kamata mai kurshi Malam Kabir, daga cikin kayan karau, kayan guzuri da ya kamata mu yi kafin azumin ya zo, to mu yawaita azumi. Idan za mu samu wannan, za mu samu cin nasara. Banda wannan kuma suka ce mana watan akwai mahmalatul akhira, watan liqada, watan ita ko da za ka rama azumi ne, ya zama ƙarshen ƙarshen azumin, lokacin da ka shiga azumin, in an zo lokacin kai ba laifi. Kafin ce ne ya zama duk abin da kake yi ana bin ka bashin azumi, to dan baka yi shi ba, in ka yi shi a Sha'ban ya amsu. Ana yi bayan mun ce ana yawaita azumi, wannan ba yana alakanta kamar cewa kuma za ka iya haɗa azumin da Ramadan ɗin ka doke. A'a, ba a yi. Amma dai ya zama dai ka yi shi da yawa don jikinka ya saba kafin azumin ya zo. An gane ko? Sannan kuma kana iya barin ka azumin ka na ramuwa sai ka zo har nan. Shi ma ya halitta, ya inganta daga bakin Aisha, Allah ya rahamshe, take cewa kana yakuna alayya sawm, ya kasance ina ana bi na azumi ban yi ba. An gane ko? Min Ramadan ya ce fama astati'u an aqdiyahu illa fi Sha'ban, sai in bar shi ban yi ba har in kai shi cikin Sha'ban kana in yi shi. Yana gwada maka ashe daga Ramadan ina iya barin azumi har Sha'ban in zo kuma in rama shi. Ba laifi ba ne in kai haka.
Amma sakaci na akramakallah a bari har sai Ramadan ya shigo a ce mutum bai rama ba.
A ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To dama mutum ya kai shi haka, to dama can ba azumin zai yi ba. Akwai dai akwai wasa da ibada.
Yau saboda akramakallah a cikin kwanakin da zaka je wannan tambayin tana yawan maimaito.
Sosai sosai, babu shakka. To abin da ya kamata a yi, in dai dan adam yana so, watan shirin yake so ya yi, to ya rama ya zama ba abin shi bashin komai, sai ya shiga Ramadan da kayan aiki sababbi. In aka wannan shine abin da Aisha take yi, wata muhula ta ƙarshe kenan. Ya ce abu bayan wannan kuma har yau akwai iqbal al-Qur'an, shi ma ya daga cikin watan shiryawa Ramadan shi ne ka dumfara al-Qur'ani. Mutum ya yi ƙoƙari ya saba da al-Qur'ani. Don matsalar mu shine wasu lokuta wani baya karatun Qur'ani sai azumi ya taho. Wani bawan Allah wai bai yi azumi ba tun da aka yi tafsirin azumi, alƙur'anin shi ya zo ya aje a gida, bai ƙara neman shi ba sai da ya zagayo ya tambaye mai ɗakin sa wai yana ina, ta ce ai sai dai a duba, wai ya faɗa ƙarƙashin gado. Kaga wannan ba abin kirki ba ne, wannan ba abin kirki ba ne wannan. A ce dan uwa baka da alaƙa alƙur'ani sai azumi ya zo, to yaushe idan ka mutu kafin azumi ya zo ya zaka yi?
Baka da amfani. So ashe ya kama daga cikin tanajin da musulmi yake yi, ko da da can bai yi, ya fara ɗauki ƙur'ani, sa a mota ka je ofis ka karanta. Idan tafiya kake, kai tilawa da ka hadace.
In kasuwa
Idan kasuwa kake yi, ba kwastoma, ka ɗanyi ɗan wani abu.
ɗalibi na makaranta.
Ɗalibi ne a makaranta, sa a cikin jakarka. A duk inda kake, ko ɗan faskare ne kai, yayin da hukuma za ka huta a gindin bishiya, ka gaji da faskare, da ko ƙur'ani ka ɗanyi tilawa. Wallahi wallahi bayan Allah, da za a yi hakan da an ci nasara. A gurguje kada abin nan, wani bawan Allah ne malamai suke yan gari, idan aka ce wannan bawan Allah ne, akan yawan gayyato shi da Allah, malam ka zo ta'ala ya aka iftar ma'ana, zo ka yi mana ka sha ruwa a wurin mu. Wannan bawan Allah ya zo wani gida, da ya je gidan sai iske al'ummar su karrama shi, sai ga kuɗi akan teburi. Ya kalli kuɗin nan, ya kalli mutanen nan, bayan an gama cin abincin sai ya ɗauki kuɗin nan, sai ya ɗauki ƙur'ani ha gefe ɗaya, sai ya saka wannan ƙur'anin a ciki, ya sa wannan kuɗin cikin ƙur'ani. Bayan ya tafi suka nemi kuɗin nan aka rasa, sai suka dinga muhawara tsakanin uwar gida da mai gida. Shin malam ya ɗauki kuɗin nan don yana buƙata ne? To ai me yasa bai tambaye mu ba? Dan an yi kaza, dan an yi kaza. Almuhimmu dai ma mai gida ya dan canjawa liman, amma kuma liman ya gani ya manta da shi.
Na'am.
Har sai da shekara guda ta zagayo, mutumin nan sai ƙara zo ƙara kiran shi gidan nan, ya zo ya ƙara cin abinci.
Ta zagayo. Liman dai.
Liman sai da aka zo aka ci abincin nan, cikin maganganu haka sai mai gida ya ce, mai liman, kamar bara da ka zo wurin mu nan ka dan ci abinci, ba ga wasu kuɗi nan ba? Ya ce na gani. Bai ɓoye musu ba, ce ya ga kuɗin. Kai ne ka ɗauka? Ce ne ɗauke su. To liman, da ka tambaye mu ai. Ya ce a'a, kuɗin ku suna gidan nan. To suna ina? Ya ce ku duba wancan ƙur'anin, kuɗin ku suna ciki. Aka ɗau ƙur'ani, kuɗi kamar yadda liman ya aje su haka suke. Sai ce wa hadha yadullu ala annakum laysa bainakum wa bainal qur'ani alaqa. Kenan tsakaninku da wannan qur'anin ashe ba ku da alaka da shi gaba ki ɗaya, kun dai aje ne kawai kuna kula da shi.
Da kuma da alaƙa da kun duba da
Da kun duba, da ana yi, da an duba. A taƙaice dai ya sa musu wani darasi da shauƙi na alƙur'ani mai tarin yawa. Ashe wannan azumin da Allah yan uwa kamata ya yi mu riƙe alƙur'ani, kuma ƙur'ani ba fa sai azumi ya zo ba. A'a, kada ya zama ba ka yi sai azumi ya taho, ya zama a ƙur'ani abokinka ne kullum. Ba kuma karanta ƙur'anin kaɗai ba, a ƙur'anin bayan karanta shi da kuma tadabburi da shi. Ka ɗauki aya ɗaya a matsayinka na mai da'awa. Walaqad arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhiran wala tusalu an ashabil jahim. Watan lalle kai mun turo ka ne domin da ka zo da gaskiya, kana matsayin mai bishara ga duk mutumin da ya yi imani da kai zai samu aljanna. Hakanan kana mai inzari, kana gargaɗi ga duk mutumin da ya zama shaidani, ya ƙi bin abin da ka zo da shi, za shi wuta. Duba wata kalma ta ƙarshe, sassiliya ga mai da'awa, wala tusalu an ashabil jahim. Ba za a tambaye ka me yasa wancan mai imani ba, ba a tambaye ka me yasa ya je wuta, ba dai kayi ba, ba ruwanka da shi. To in ka tadabburin wannan, ashe baka cewa to ni ban yi ba, ka yi kawai abin da ka samu kai shi ke da faman sha'a fal yu'min wa man sha'a fal yakfur, ba ruwanka da wannan. Ashe ya kamata mai wannan yayi tadabburi a cikin alqur'ani gwargwadon abin da zai iya yi, ba sai ya ba kan shi wahala ba. Amma idan bai yi ba, babu shakka za a wahala. Yace ka an yi qalu sha'ban shahr qur'an, misali ya zama cewa shi sha'ban ma kamar watan ainihin watan alqur'ani ne.
Watan Alƙur'ani ne.
Kenan in ka ci hakan baka yi laifi ba.
Kenan akramakallah, kamar yadda aka ce a yawaita azumi a cikin watan Sha'aban, kenan yawaita karatun Qur'ani shi ma babu laifi.
Eh, shi ba laifi.
Na'am.
To ai duk kayan aiki ne. Kamar yadda muka ce abin da ake dimfarar Ramadan da shi, ma'ana kamar kaya ne. Yanzu idan Ramadan ya zo, ba wanda za mu so tattasai ba, a tarugu, gero, kaza mu zo mu aje ba. Shi ma ai rai haka ake mishi. Rai daga cikin abin da ake mishi shine a dimfarar shi da alqur'ani, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, don gyaran ran, don zuciyar ta zama mai taushi, ta zama cewa qabilan lima ya'ti ba'da zalik.
To akramakallah, a cikin waɗannan abubuwan da aka ambata, wato an ambaci azumi, an kuma ambaci Alƙur'ani.
Eh, na'am.
Kenan akramakallah, duk wasu ayyuka na lada kenan shi ma mutum zai iya tarbiyyantar da kanshi kafin Ramadan ya fara, kamar sadaka akramakallah.
Sosai sosai ma, sosai ma. Watan za mu yi magana wataƙil nan gaba. Daga cikin abin da ya kamata ɗan adam ya zabar da kanshi a kai, Daga ciki bayan yin Ramadan, yin azumi da kuma tilawa alƙur'anin nan, ya zabar da kanshi kuma akan ƙiyamul laili. Duk ana yi. Sannan kuma ya zabar da kansa akan me? Watan tafaqqudi, bibiyar yan uwa talakawa. Wataƙila ka da shi, wannan bai da shi, ka rinka zaga gani, wataƙila ya da buƙata, ba sai ya zo gidanka ba. Yanzu ka sanya su ne cikin list, wane zan bashi kaza, wane zan mai kaza. Da an lokaci kawai biduni isharihi, ba sai an gaya mishi ba, sai an kawai ka je ka aje buhu ka wuce. Salaf ba haka suke yi ba. Sai ga sun ɗauka sun zo cikin gidanka baka nan, a aje maka buhu a wuce, ko kuma a yi sallama kan ka hoto ya riga ya gudu ya ƙyale ka. To ana irin wannan. Watan duk abin da ka sai na alkhairi. Sannan kuma akwai wani abu da 'yan kasuwa suke yi su ƙara koya ma kansu alkhairi, shine me? Idan azumi ya taho, wasu kan so kaya su ɓoye don su yanka mutane, musulmai don da ba musulmai ba. Ya so 10,000 don ya ɓoye shi ya kai 40,000 a cikin Ramadan. Abin da ya kamata shi, duk abin da ka sani a duniya, watan akwai bawan Allah, tabi'i ne, Rabi ibn Khuthaym, yana gaya ma watan Hilal, ɗalibinsa ne, ya ce ya Hilal, ya ce ittaqullaha fi jami'i a'malikum, duk tsoron Ubangiji cikin dukkan abin da kuke yi. Kasuwanci ne, ku sa Allah a ciki. Kai magini ne, ka sa Allah a ciki. Kaza kake yi, ka sa Allah a ciki. Kar ka ɗauka sai mai karatun Qur'ani kadai, ko kuma kawai a'a sai malamin makaranta. Kana koyar da physics, chemistry, biology, ko me, ka sa Allah a ciki. Ya zama kana yi don akwai abin da yake nufi, ka cimma burinka tsakaninka da Ubangijinka. Wataƙila al'umma su amfana da abin da kake yi. Khairun nasi anfa'uhum lin nasi. Me ya amfanin ka? Kawai ku duniya kake nema. Ashe ɗan kasuwa idan ya so Allah kuma Allah yake nufi, daga cikin shirin da yake ma Ramadan shine ya ƙoƙarin tausasa ma musulmi da ma wa'inda ba musulmin ba, wataƙila su ga kyakkyawar ɗabi'arsa su bauta ma Allah da abin da yake yi. Amma ba zai yi kyau ba a ce kawai naka shine ya za ka yanka mutane. To duk yana daga cikin ayyuka na ibada. So wannan dai kaɗan daga cikin abin da muka ambata ne na ainihin shiri na Ramadan.
Akramakallah, akwai ɓangaren ma hatta marayu da ake wanda cikin azumi.
Eh, duk wannan zai zo, ko kuma dukkan daga cikin shine na ce maka a zagaya ga talakawa a dunkulen nan. Wasu kila gidan marayu ne, wani ɗan kasuwa ne, wani makwacinka ne bai da shi, wani kaza ne, wani kaza ne. In na ce mabukata, kowa yana ciki, kowa yana ciki. Ka zagaya, ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan. Kuma iftar sa'im ba dole sai an zo gidanka ba. Wani za ka ba da abincin jaf ne, ɗanye. Wani ko za ka daho ne ka kawo al'umma su ci. Kuma ba wai duba kai fa suka yi taimako. Duk wanda Allah ta'ala ya bashi ni'ima, a gane ko, kaga bai bauta ma Allah da ita ba, sakare ne. Duk wanda Allah ya bashi kuɗi bai mallaki talaka ba, shi ya so, shi ya so. Saboda haka talaka shi abin da ke buƙata shine ka taimaka mishi. In ka bashi, to ko da baka nan zai maka addu'a, ko baka nan. Yi ai da yawa talakawa suna addu'a da bayan Allah da ba sa ganin su. Amma saboda mai ka samu kuɗin amma kuma ka zama ƙwanƙiro. Shi sanya suke ƙoƙarin Allah ta'ala ya sa maka musiba, ya sa maka bala'i, ko mota ka ta faɗi a ce su zo ai ma gobara. To ga wannan musiba ce.
Ubangiji Allah ya sa mu dace. Akramakallah, za mu dakata a nan gurin, za mu tashi na gaba.
To malam. To malam.
Masu kallon Afirka TV 3, lokaci ya mana halin nasa, za mu dakata a nan. A tare mu a shiri na gaba bi idnillah subhanahu wata'ala, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kafin wani lokaci muke cewa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.